Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Nahl. Yau za mu tashi aya ta 120, 126 ko? Ina ganin za mu tashi aya ta 126, wanda ita ce aya ta ukun ƙarshe kenan ko? To idan ba a manta ba, a wancan sati da ya gabata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi kira zuwa ga tafarkinsa, ya yi kira zuwa ga hanya ta Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar amfani da hikima da kuma wa'azi wanda yake kyakkyawa da ya dace. Kuma idan zai yi mujadala da su, ya mujadala da su da abin da yake shine mafi kyawu. Wala tujadilu ahlal kitab illa billati me hiya ahsan. Kada ku yi jayayya da ahlul kitab sai da abin da yake mafi kyawu. Kuma a nan gurin ma Allah Tabaraka wa ta'ala ce wajadilhum billati me hiya ahsan. Idan za a yi wannan, a yi shi da abin da yake shine mafi kyawu din. Mun mana bayani ga baki ɗayan mu cewar al'amari na kira hikima ce ake amfani da ita domin ka ja ɗan adam ya fahimci waye Allah. Kira ne kake zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kwaɗayin da kake da shi shine al'umma su fahimci Allah. Ba kawai mujiradin a ce ka faɗa ba, a'a, so kake a fahimci magana. Kuma kullum kwaɗayinka a duniya shine a ce wannan mutumin da kake kiransa kuma ya fahimce ka. To kuma babu yadda za a yi ɗan adam ya fahimce ka sai ka zo masa da wasu hanyoyi da zai iya sauraron ka kuma ya fahimce ka ɗan. To shi yasa yanda ake wa mutane ɗaiɗaiku wa'azi daban-daban. Yanda za ka yi wa ɗanka wa'azi ba haka za ka yi wa wanda ba ɗanka ba ne. Yanda za ka yi wa ɗan uwanka wa'azi ba haka za ka yi wa wanda ba ɗan uwanka ba ne. Yanda za ka yi wa iyayenka wa'azi ba haka za ka yi wa ɗanka ba. Yanda ake kiran aboki, yanda ake kiran mai gida, yanda ake kiran kuma wanda shi kafiri ne, yanda ake kiran kafirin da bai taɓa mu'amala da musulmai ba, da kuma kafirin da yana mu'amala da musulmai, abin ba ɗaya ba ne. Wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi kiransa daban ne. Daga lokacin da ka samu jahili kake so ka nuna masa ilimi, fancakalar da kai zai, don bai santa ba, kuma ilimi baya ba shi sha'awa. To amma ka samu mai ilimi, in kai magana ilimi sai ya fahimce ka, sai kuma ya gane ina ne ya kuskure. Shi kuma jahili bai ma san ina ya kuskure ba. Musamman ka samu jahili murakkabi wanda shi kuskure yake yi kuma gani yake kuskuren nashi daidai ne. La yadri ainal haqqa kenan. In qala akhta'a wa in akhta'a la yadri. In zai yi magana kuskure zai, in kuma ya kuskuren bai san yayi me wannan kuskuren ba. Wannan ta'ammuli da shi sai da dabaru. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake kuma gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda fa suke shiryayyu Allah ya fi kowa sani. Da haka duk mutumin da kaga ya shiryu, dalilin shiryarsa Allah ya fi kowa sani. Idan mutum ya ɓata, dalilin ɓatarsa Allah ya fi kowa sani. To daga lokacin da kake so ka kira mutum zuwa ga gaskiya, ka fara gano dalilin ɓatarsa wanda za ka iya yi a iya iliminka da ɗan adam. Ka fahimci to wannan mutumin menene dogaransa da yake kan ɓata. Idan ba ka sauke wannan abin da yake kansa na ɓarna ba, yana da wahala iya fahimtar ka. To haka kuma duk mutumin da kake kallonsa yana kan shari'a, akwai wani abin da ya ɗori a kai wanda ya taimaka masa wajen wannan shari'ar. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa to wa in aqabtu, to kuma kakan iya samun cutarwa ai a rayuwa. Akan iya cutar da kai ko ta hanyar ana ganin daidai aka yi ma kuma aka yi kuskure, Ko kuma ta hanyar zalunta ka aka. To duk waɗannan addini na kira ne zuwa ga adalci. Sai ka koma wancan aya da yake cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Allah yana umarni da adalci da kuma me? Kyautatawa. Domin duk umarni ana umarni ne akan me? Adalci. Wannan dai adalcin a yi ta. To mutane da yawa suna karanta ayan nan, amma akwai abun guda ɗaya da wani ɗan adam baya kallo a cikin ta, mafiya akasari ba ma kallo. Barin kawo muku abin da Allah ya ce da mu shine wa in aqabtu, idan aka cutar da ku, aka muku wata uquba, aka yi maka abin da bai dace ba, aka zalunce ka, to kuma sai ya zama kana buƙatar ɗaukar fansa na shari'a ba na azarbaɓi ba, ta hanyar kai hukunci kotu ko kuma faɗawa ulil amri, shugaba, na cewar fa wane fa ya zalunce ni, kuma aka yi bincike aka gano da gasken ya zalunce ka, to kuma za a ɗaukar maka fansa, domin wannan kun fil ƙisasi ne hayatun, a ƙisasi akwai rayuwa. To wannan fansar in an tashi ɗauka, ƙisasi za a yi ko abin da ya kama da haka, Allah yake cewa fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. To bi ma'ana za ku yi uquba ne da daidai da daidai kwatankwacin irin uqubar da aka yi ma, babu ƙari. To shi kuma yin wannan abin yana da wahala. Shi yasa daga lokacin da kake kallon wani ya cutar da kai kake neman ramako, to ita kuma shari'a ta ce in fa za ka rama sai dai ka yi daidai da daidai mai irin yadda aka yi maka. Wala ta'tadu, kada ku wuce gona da me da iri, babu itida'i. Sai ka tsaya kan daidai inda Allah tabaraka wa ta'ala ya aje ka. Idan ba za ka iya ba, akwai hanya ta biyu kuma tafi wannan alheri. Kuma duk da haka kada ku manta wajen ramuwa fa da kuke ta kallo, akwai ramuwar da ina fata an fahimta ita shari'a ta haramta a yi wannan ramuwar. Shine ɗan adam ya aikata wani abu wanda shari'a ta hana yin amfani da wannan abun wajen ukuba. Misali, wani ya zo ya ƙona wani. To kuma shari'a sai aka ce ba za a ce tun da an ce fa'azu mithli ma uqibtum bihi ba, shi ma a ce wannan ayi amfani da wuta shi ma me a ƙona shi, domin la yu'azibu bin nar illa me rabban nar, ba wanda yake azaba da wuta sai ubangijin wutar. Ba za a zo a ce to tun da wane ya samu wane ya ɗura masa giya, ya buɗe da bakinsa ya dinga ɗura masa giya sai da ya mutu, a ce to shi ma in za a yi ƙisasi shi ma a me a yi ta ɗura masa giya ba, a'a, domin ita giyar haramun ce, yin ta'ammuli da ita me haramun ce. Wanda ya yi kisa ta hanyar da shari'a ta haramta, duk da in kai kisan gilla haramun, amma kuma akwai abubuwan da ba a kisa da ita. Ba a ƙona mutum. Idan mutum ya ƙona mutum ba a so a ce zan za a rama shi ma a ƙona shi. Amma idan mutum ya yi kisan kai sai a kashe shi da kwatankwacin irin kisan da ya yi, idan dai wannan kisan ba kisan da Allah ya ce kada a kisa irin wannan ba ne. To kuma kada ka wuce gona da iri, daidai da daidai za ka yi. To shi muke kira kisasi. To idan kuma ɗan adam yana kallon hakan zai ba shi wahala, Allah ce wala in sabartum, da kuma za ku yi haƙuri. To shi kuma wannan hanya ce ta biyu wacce kuma ta fi ta farko alheri. Ta farko ya halatta ɗan adam ya yi a yi maka abu karama, shari'a ya halatta maka. Mutum ya cutar da kai ka ce ba ka yarda ba sai an ɗauki mataki na shari'a, ba mataki na wuce gona da me da iri ba. Domin daga lokacin da ka zo gurin alƙali ka zo ka ce kama ruwa ne, sai ka zo ka ce me yasa ka mare shi, saboda ni ma ya mare ni. To ai ba wanda zai ce da kai ba rama akai ba, amma shi kuma alƙali ba a wannan kallon zai muku ba. Yanzu zai fara maka kallon kama ruwa ne.
Na farko sai ka tabbatar da hujjoji na shari'a da hankali da ya nuna cewa lalle wane marin ka ya kai kuma kame karama. Mafiya akasarin abin da shari'a ya halatta mana shine difa'i, shine in an zo za a maka abu ka kare. To idan wajen difa'i, ina fata an fahimta, idan wajen difa'i sai kuma ya kasance wanda ya nemi ya cutar da kai kake ƙoƙarin ka kare kanka sai wata abu ya faru gare shi kamar mutuwa, to ita kuma shari'a ba a kama ka da hukuncin ka kisa. Shi yasa daga lokacin da aka zo aka ce da kai wani ne ya afka maka yake so ya halaka ka, to ita kuma ɗabi'a ta ɗan adam shine ɗan adam baya iya riƙe hannayensa kawai ya zauna a kashe shi. Idanunsa zai yi motsi, hannunsa kuma zai yi mai motsi, zai yi ƙoƙarin ya tunkuɗa wannan ko ya yi amfani da ƙarfi wajen ƙwatar kansa. To daga lokacin da ɗan adam ya tashi yin wannan, sai ya kasance ta hanyar yin wannan dafa'in, wannan mutumin da ya zo cutar da kai sai ya mutu ko ya rasa wani ɓangare na me na jikinsa, to shi kuma ba za a ƙisasi ba. Amma ku gane, bayan shari'a ta tabbatar da cewa lalle lallai an zo a me a cutar da kai ne, ba mujarradin da'awa ba. Ba ka fito ka zo ka buɗe baki ka zo ka ce kawai ya zo ya afka kai nan ne sai na buge shi, sai alƙali ya ce to shi kenan a tafi. A'a, za a yi bincike. Manzala ke cewa law yu'tan nas bi da'awahum, ya ce ladda rijalun ko amwala qaumin me wa dima'ahum, walakin al bayyina alal mudda'i wal yamin ala me man ankara. Manzala ke cewa da a ce mutane za a dinka musu kyauta ana ba su duk da'awar da suka yi, in ya ce kaza sai a ce eh haka ne, sai aka ce to ladda rijalu amwala qaumin wa dima'ahum, da wasu mutane sai sun ninka da'awar dukiyar mutane da kuma jininsu. Haka kawai ne zai ce kuɗin ka nashi ne sai a bashi, ko ya ce aka kashe musu mutum sai a ce a, sai aka ce a'a, walakin al bayyina alal mudda'i wal yaminu me alaman ankara. Sai dai duk mutumin da ya zo da wata da'awa to zai kawo hujja na shari'a da hankali, ana sauraron ka, ana yi maka tambayoyi, ana ba da dama domin a kawo hujjoji da suke nuna saɓanin naka. Idan hujjojinka suka tabbata wancan ya kasa kare kansa, to shi ka ɗauki hukuncin a baka. Idan ka kasa kawo hujja sai a ce wannan da ake da'awa a kansa shi kuma ya rantse shi kenan. To shi sa daga lokacin da aka afko kanka, shari'a ta ce ka kare kanka. Akwai abin da Imam Zahabi ya faɗa cikin Kitabul Kaba'ir, ya ce idan mutum ya zo zai afka a kanka ya kashe ka, to kai kuma sai ka samu dama ka buge shi, ta inda bugewar da kai masa, ina ba da misali, ba shi da ƙoƙarfin kuma da zai ƙara iya yunƙurin ya me ya cutar da kai. Wala Allah yana ɗauke da bindiga ne ko yana ɗauke da wani makami, yanzu makamin ya faɗi, kai kake riƙe da bindigar, shi kuma ka buge masa ƙafa ko ya karye yana kwance, ko hannayen gaba ɗaya a ragargaje, baya iya yin wani mai motsi bayan wannan. Bayan haka kuma sai ka ƙara ɗaukar wani makami ko dutse ka buga masa aka, sai ya mutu. To wannan dutsen da ka buga masa aka a wannan lokaci kuma ba za a ce ka zo kare kanka ba, don a wannan lokacin da yake kwance a ƙasa kuma ba shi da kuma wani ƙarfin da zai iya mai cutar da kai. Yanzu shi ba cutar da kai zo yi ba, domin ka riga ka samu nasara a kansa lokacin da ya zo cutar da kai. To amma in hannunsa lokacin da ya karye yake ƙasa, ƙafafuwansa suka mai karye yake ƙasa, ko kuma ya rugurguje yana ƙasa, ƙoƙarin kare kanka, to inda wannan abin zai yi sanadiyar mutuwarsa, to ba za a kama ka da laifin mai komai ba, kai baka ba kisan kuskure ba. Ana tare da ni? Baka ma yi kisan kuskure ba. Da haka babu magana wai za ka yi kafara, ba magana za ka yi kaza, ba ka yi laifin komai ba, domin ƙoƙari kake kame ka kare kanka. To amma Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa kan nan kuma ku gane kakkazan wawa. Ka zo ka ce an aka mare ka a wannan fuskar sai ka miƙa ne mai Fuskar a'a, shi shari'a ba ce da kai haka ba. In an mare ka a fuskar na aka yi nasara, in za a kawo ɗaya kuma sai ka sa hannu ka me ka kare, kar ka dai kai ga fuskar ka, domin la yuldagu mu'min fi juhurin wahidin mai maratain, ba a sukan mumuni a rami ɗaya sau biyu. To kan nan kuma akwai wasu abubuwa da shari'a ya halatta maka yi, idan kai wannan abin sai ya zama sanadiyar rasuwar wani ko kuma rauni ga wani, to shi kuma ba a kama ka da laifin shi ma ka yi kisan mai gangan ko ka cutar da mutum. Yanzu misali, shari'a ta tabbatar mana da cewa duk mutumin da ya yi zina za a yi masa bulala guda nawa? 100. To sai lokacin da ake masa bulalan nan guda 100 sai mutumin ya mutu. To ba za a kama waɗancan mutanen da suka masa bulala 100 da cewar sun yi masa kisan me kai ba. Amma fa ku gane, ba kawai ni da kai ba ne za mu tashi mu sa mutum a gaba mu dinga ɗuga masa bulala mu ce ya zina. A'a, shari'a ce za ta ɗauki me matsayinta, a dubi mutumin, a yi mata tambayoyi, a kuma buƙaci ya ba kansa me kariya. Mun ga wannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ya ce na yi zina, manzon Allah ya kawo da kai, aka ɗauki lokaci ana yi har aka yi haka kusan sau 4. Kan nan manzon Allah ta kama san me ake kira zinar, sai ce na san zina. Ci to me zina? Ya ce ataituha haraman misla ma ya'ti rajul min ahlihi halala. Ya ce na zuwa macen ne ta haram kamar yadda namiji yake zuwa matarsa ta hanyar, na zo mata ta haramun kamar yadda namiji ke zuwa matarsa ta me ta halal, na san me ne. Kan nan manzala ce to shikenan, tunda yana da aure a je a jefe shi. An ba shi dama. Wani ya zo ya yi itirafin ɗansa ya yi zina da wata mata, kuma an samu wata matsala a kai, aka kawo ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda wannan ya yi itirafi, ya ce shi kuma a yi masa bulala tunda bai da aure. Wancan matar ya ce a je gurinsa, fa'ini itarafat, idan ta yi itirafi kamar shi ta ce ta yi, to a mata rajamu, in ba ta yi itirafi ba ku ƙyale ta. Domin a shari'a idan kai ikirari, kamar inda malaman usuli suke cewa, suka ce al'iƙirar, suka ce ƙasira ce. An gane, daga lokacin da ka yi ikirarin abu to kuma ta tsaya a kanka ne ikirarin. Shi yasa idan mutum 10 suka fita suka je suka yi wani laifi, sai ɗaya daga cikinsu ya fito ya ce shi fa ya yi wannan mai laifi tsakani da Allah, to shi kaɗai ne ta shafa wannan ikirarin, ba za ta shafi me, domin ikirari ba muta'addi ba ne. Kira duk mutumin da ya da'awar na yi kaza, idan mutum ya ce shi da wance sun yi zina, waye zinar? Shi ɗin ya yi zina, shari'a yanzu ta kama shi da laifin zina shi. Ba a cewa tun da ya ambaci wance ita ma a ce tana ciki, a ba ta ciki. Sai dai za a iya tambayar ta, wai da ke da wani da gaske kun yi zina? Ta ce ba su yi ba. To shi kenan sai a dawo, ba za a zo a ce a'a tun da ta karyata ba kuma shi ya fita, a'a tun da shi ya ikirari ta tabbata gare shi. Amma idan dalala ce, hujjoji ne suka tabbatar da abu, to ita kuma muta'addiya ce, tana zuwa ta auka kan kowa, ko da ko mutum bayana. Ana tare da ni? Mutum guda ɗaya ne aka kama ko guda biyu, amma sauran guda 10 sun riga sun me sun tsere ba sa gurin, sai aka kafa hujjoji na shari'a sai suka tabbatar da cewa an aikata wannan me laifin, to hukuncin da za a yi wa wannan waɗancan ma da suka gudun an kamo su me za a yi musu wannan hukuncin, domin me ya tabbatar da ita da lalace. Amma idan ikirari ne tana takaita kan mutum shi guda. Wala in sabartum, Allah yake cewa da za ku yi haƙuri. To kaga shine abu na biyu. Allah ce lahu wa khairul lisabirin, wallahi wannan shi yafi alheri ga masu haƙuri. To kuma su waye masu haƙuri? Mutane ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya dinka yaban su alƙur'ani. Ya ce wa Bashir me sabirin, aka ce masu haƙuri a yi musu me bishara. Wa ma yulqaha illa allazina me sabaru, ba wanda za su kai wannan matsayi sai waɗanda suka yi haƙuri. Da haka haƙuri wata aba ce da shari'a wato yabanta ake yi. Shi kuma mai haƙuri abin yabo ne, Manzon Allah sai muke cewa ba a taɓa yi wa ɗan adam wata kyauta a duniya ba khairu wa ausa amina sabar, wanda ta fi alheri kuma tafiyarwa fiye da haƙuri. A ce kai kana da haƙuri, to ka samu komai. Duk wata baiwa a duniya ba ta kai baiwar haƙuri ba. To amma kuma shari'a ba ta haramta ɗan adam ya ce zai ɗauki mai mataki ba. Ana ɗaukar mataki na shari'a. Shi yasa mafiya akasarin mutum sai mu ɗauka cewa idan aka kaɗe maka mutum a mota, wani ya zo ya kaɗe wani a mota, Allah sarki ya mutu, yanzu ya za a yi? Ai za a biya diya. Sai mutane su ce da kai sun yafi. Ka kyauta. Wa man ufiya lahu min akhihi me shay'un. Haka ne, idan ka yafe ka kyauta. To amma ka gane yafiyarka in tana da alaƙa da kuɗi, ita ma kai kaɗai ta shafa. Ana tare da ni? Idan ya kasance akwai diya wanda za a biya saboda an kashe mutum, kai kuma cikin auliya ilmaqatul din, auliya ilmaqatul din, sai ka zama kana daga cikin su, wala Allah su 10 ne, kai kuma kana ji da kai ka isa, sai ka kalli mutumin ka ce kai ka me yafe, kai ka yafa kuɗinka. Inda kuɗi ne. Amma idan kuma kisa ne da aka yi shi na gangan, sai kuma aka miƙa mamacin, aka miƙa shi wanda ya kisa zuwa ga auliya ilmi maƙatul ɗin, aka ce gashi faqad ja'alna li waliyihi me sultana fala yusrif fil qatl, sai ɗaya daga cikin su ya ce shi ya yafe. To wannan yafiyarsa ta shafi sauran gaba ɗaya. Ba a kashe mutum saboda in waliyi ɗaya daga cikin auliya ya ce ya me ya yafe kisa. To amma daga lokacin da ya ce ya yafe, to yanzu an ɗauke a wancan kisa, kuma akwai abin da ya rage, kuɗi. To shi kuma kuɗi, tun da yanzu kuɗi za a bayar, sai kuma ka kuma cewa ka yafe na biyu, yanzu ka yafa kuɗin ka kai. Su kuma sauran sai a lissafa a cire naka da ka yafe, su kuma a ba su me rabansu na shari'a. Sai dai idan su ma kowane a ciki ya ce shi ma me ya yafe, ya ce ya yafe, su ma sun kyauta. Wala in sabartum, idan kuka yi haƙuri, in ji Allah ke cewa huwa khairul lisabirin, wallahi wannan shi ya fi alheri ga masu haƙuri. Amma abu ka yi haƙuri, to menene ma? Ka fahimci ilamu anna mal hayatid dunya me la'ibun wala hawun wa zina wa tafakhurun bainakum, ba komai. Me a cikin duniyar mu? An gane me nake nufi? Kai me a duniyar? Allah ko a ciki. Ba shikenan ba? Shikenan. Ce kai na yafe ma malam je ka. Sai me? To kuma akwai alheri a cikin, inji Allah. To sai Allah yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ko haƙurin akwai alheri. To sai Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasbir, kai kuma kai haƙuri. Ana fahimtar magana? Wal me? Wasbir, kai haƙuri. Wa ma sabaruka illa billah, kai haƙurinka ba komai yake ba sai dan Allah. Haƙurin in za a yi shi dan wa ake yi? Dan Allah ake. Shi kuma duk abin da aka yi shi dan Allah, malam ba a cewa kuma wayyo Allah. Sai ka kai gaci, a yi haƙuri. To Allah yake kiran manzansa sallallahu alaihi wasallama, kuma kira ne gare mu. Ya ce wasbir, ka dai yi haƙuri ka jure. Wa ma sabaruka illa billah, wallahi haƙurinka dan Allah ne kake yin sa, ba komai ba. Wala tahzan alaihim, kada ka yi baƙin ciki a kansu. Dan me sun cutar da kai? Dan me sun ƙi yin abin da ya dace? Dan me sun ƙi karɓar gaskiya bayan ka kira su? Domin akwai kiran da kake ta yi, ai kana ta kiran al'umma zuwa gaskiya kuma sun ƙi karɓar gaskiyar. Mala akwai me? Akwai ciwo. Allah ya ce da matsalar da Allah ka me? Bakhi'un nafsak, wallahi kamar ka kashe kanka, irin yadda abin ke maka me? Ciwo. Bi ma'ana akwai wani irin baƙin ciki da ciwo, kaga kana ƙoƙarin ka nuna mutum gaskiya ya ƙi fahimtar ka. Kana ƙoƙarin kada ya shiga wutar jahannama, shi kuma yana rantsuwa wallahi sai ya shiga. Kana ƙaunarsa da rahama, shi kuma yana jawo wa kansa azabar Allah. Allah kuma ya jarrabe ka da sansa da alheri, shi kuma ya jarrabu da ɗora kansa shari. Malam akwai baƙin ciki. To lokacin da ka yi abin da ya dace, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki akan su. Babu daɗi amma ka jure. Wala taku fi daiqin, kuma ku gane daga lokacin da ɗan adam ya ƙi fahimtar ka, kake ƙoƙarin ka kiraye shi ya fahimce ka, ya ƙi fahimtar ka, kana son shi da alheri yana so wa kansa bala'i, to kuma ba shi da abokin gaba a nashi tunanin irinka. Sai ka tare ya fi karkata ga wanda zai cutar da shi, kuma yana ƙulleleniya akan wanda zai amfane shi. To kuma shi yasa aka a gaba yake ta ƙulleleniya, so yake sai ya kai ka ƙasa. Allah yake cewa wala taku, kada ka kasance fi daiƙin, cikin wani irin ƙunci, mimma yamkurun, akan makircin da suke yi. Wala ya domin me? Wala yahiqul makaru sayyi'u illa me bi ahlihi. Makircin da suke yi in dai mummuna ne yana afka kan wanda suka yi shi ne. Suna makirci ne, wa yamkurullah, shi ma Allah me na yin nashi. Wallahu me khairul makirin. Allah ya fi alherin masu makirci, ya fi su iya yi. Wanda kawai kana ana ta kallon ka ne, an ga farkon ka, an ga ƙarshen ka, an ga inda kake, kuma an sanar da zaka mutu ana ta kallon ka, kuma kai ka ce kana ta makirci, kana ta kallo. Rana ɗaya sai a ce ina wani, a ce babu shi. Kuma Allah ce wa ya atina me farda, sai ka zo wa Allah kai kaɗai. Kama bada'ana awwala khalqin me nu'iduhu, haka zaka zo gaban Allah kai kaɗai. Yanda aka fara farkon halitta haka za a mai da ita, ka zo gaban Allah kai kaɗai, urlan gurlan, tsirara da loɓarka, haka za ka zo gaban Ubangiji. Kuma za ka yi magana da Allah, tsakaninka da Allah babu tarjaman, ba mai tarjama, da kai da Allah za ku yi magana. Kuma babu wanda zai zo a gurin ya kare ka, babu wanda zai biyo ka ya ce bari ya mara maka baya. Ba ka da wani ɗan adam da zai zo ya ce ya tosaya maka ko ya taya ka ba da amsa. Lauya baya aiki, shi ma ta kansa yake yi. Babu wani alƙali a wannan ranar sai wa? Sai Allah. Za a yi kuwa a ce limanil me mulkul yau, yau wa yake da mulki? To shi Allah tabaraka wa ta'ala daga lokacin da ɗan adam yake ta makirce makircensa, Allah tabaraka yake ce da shi kar ka damu, kar ka zama kana cikin kunci kan makirci. Kullum shirya maka makirci ake yi. Allah yake ce allazina kafaru yufiquna amwalahum liyusaddu me fasayunfiqunaha thumma takuna alaihim me thumma me yughlabuna. Kafirai haka suke ta kashe dukiyarsu, wallahi ba dare ba rana, kashe dukiyar suke kawai don su toshe gaba da tafarkin Allah. Allah ce wa sayunfiquna, wallahi za su kashe dukiyar sai ta ƙare. Sun bata kuna alaihim me hasara, kan nan ta zama musu me asara, sun yi shirme, sun yi asarar dukiya. Sun ba me yughlabuna, kan nan kuma a zo a yi rinjaye a kansu. Shi sa daga lokacin da kake kan gaskiya, malam, ka je ka yi abin da ya dace kawai. Cutarwar mai cutarwa ba za ta ba komai ba, sai dai za ta kawo maka wasu abubuwa na ƙara samun lada. Za ta sa ka baƙin ciki, za ta sa ka mai damuwa, za ta jefa maka tsoro, za ta jefa maka abubuwa da dama. Amma idan kai riko da Allah tabaraka wa ta'ala, ƙarshe kai za ka ce alhamdulillah. Su kuma ƙarshensu shine mai wayyo Allah. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw. Wannan ayar ai ta aishe ka bayani. Allah yake cewa to inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yana tare da masu takawa. Kawai a ce Allah na tare da kai ai ya isa. Yanzu ko yanzu a duniya a ce ai shugaba na tare da kai, ai kana jin kai wani ne. Shugaba ƙasa a ce yana tare da kai, gwamna yana tare da kai, waye yana tare da kai, ai duniya ne tana tare da wani. To duk wayannan ba kowa ba ne su a wurin Allah. Sai aka ce a'a, yanzu Allah ne yake tare da kai. Shine Allah ke cewa alaysa Allahu bi kafir me abda.
Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Allah bai isa mutum ba ne, ya isa bawansa ai. Shi Allah ya isa. Shi Allah ya isa bawansa. Domin Allahu waliyul ladina amanu ne. Wanda suka yi imanin Allah shine wa? Waliyinsu. Allah shine majibincin su. Domin yukhrijuhum min zulumati mai ila nur, daga duhu ne Allah yake fitar da su ya kai su zuwa ga haske. Domin Allah na tare da su. Haka manzon Allah ya gaya mala'ika Jibril, ya gaya wa annaba, ya gaya wa Abubakar ibn Abi Quhafa. Suna cikin izuhuma fil gari, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha mai ma'ana. Kakka damu, kakka bakin ciki, Allah na tare da mu. Hama ke sha ma zannuka bi isnain Allahu mai salisa huma, mai zaton ga mutum guda biyu, ai Allah shine na ukun sa ai. Yace da Abubakar kakka damu, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Ka wannan wace irin daraja ce mala mala, darajar ta yi girma, darajar nan ta kai daraja. Allah ya ambace ka a Ƙur'ani, ya ambace ka kana tare da manzan Allah, kuma Allah ya ce shi yana tare da kai, kuma kai bi ainik, ba kwatance za a yi a gano sunanka ba. Duk duniya ta sallama an yi hijira, manzan Allah sama da shi da Abubakar suka fita, kuma da shi da Abubakar suke cikin kogo, kuma Allah ya saukar da bayani ya ce inna Allah mai ma'ana, Allah na tare da manzan Allah da Abubakar. Malam, darajar nan ta yi. Shi yasa wato Allah ya musu albarka. To ai Allah ya musu, Allah ya ƙara ya musu, Allah ya musu rahama, ai Allah ya musu, Allah ka ƙara musu rahama, Allah ka yarda da su, ai Allah ka yarda da su, amma Allah me ka ƙara musu yarda. Wa'annan mutanen wato wasu irin mazaje ne. Minal mu'minina rijalu sadaqu me ma ahadullah alai, fa minhum me man qada nahaba wa minhum me man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ne ya ce wallahi ba su canza ba. Wa'annan wasu irin bayan Allah ne, alƙawari da yarjejeniyar suka yi Allah sun gaskata shi, da suka yi da Allah ba su canza ba. Cikinsu akwai wanda buƙatar ta biya sun wuce, wasu suna jiran lokaci ne. Allah ce wallahi ba su canza ba, wanda yake maganan nan Allah ne. Ya ce fa ma baddalu me, wallahi Allah ce ba su canza ba, suna nan ɗin dai har yanzu dai su ne. To kuma lokacin da aka saukar da ayan nan, sahabbai suna duniya, suna ji ganin sauraron ayoyi na sauka, ayoyin suna yabon su. Mutanen Makka da aka saukar da wannan ayoyin sun san da suwa ake. Mutanen Madina munafikan da aka saukar da sun san da suwa ake. Ahalin kitabi, Banu Qainuqa, Banu Qurayza da kuma menene Banu Nadir, gaba ɗaya sun san da wa ake. Kuma waɗanda ake magana a kansu suna gaban ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama, sun tsaya a kai, kuma ba su miƙa shi ba har mutuwa. Sun yaƙuƙuna da dama da shi, jininsu ya zuba, dukiya sun rasa. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Allah ce me ya bata guna me fadlan min Allah me wa ridwana. Wallahi yadda Allah suke nema, falala suke nema, amma sun baro gidajensu, sun baro dukiyarsu, duk danwa dan marawa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam baya. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا من ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Allah kada ka sanya mana wannan gillan. Allah kada mu ji a zuciyarmu wai akwai wanda yayi wa manzon Allah hidima da ba ma san sa. Allah, Allah, Allah kada ka jarabe mu da wannan bala'i ya Allah. Wasbir wa ma sabaruka illa billah, mun karanta ta. Inna Allaha ma alladhina taqaw, Allah na tare da wanda suke taqawa, walladhina hum muhsinun, Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da waɗanda suka kyautata. Wa ahsinu inna Allaha mai yuhibbul muhsinin. Wa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Wallahi Allah ce kyautar, wato sakamakon kyautatawa shine kyautatawa irinsa. Allah ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah na ƙaunar masu kyautatawa. Kuma a nan Allah tabaraka ce Allah na tare da masu taƙawa, kuma Allah na tare da masu ihsani. Manzo Allah ya faɗa mana lokacin da mala'ika Jibril tambaye ya ce to menene ihsani? Ya ce shine an ta'budallaha ka annaka mi tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk duniya ba fassarar ihsani da zakaita. Don manzon Allah ne da kansa mala'ika Jibril ya tambaye ce me ihsani, ya ce ga ansa. Shine ka bautawa Allah kamar kana ganin Allah, in baka ganin Allah yana ganin ka. To wanda suke bautar Allah kai ka ce Allah na gaban su, ba su shakkun Allah na kallon su, kuma ba su shakkun ƙarfi na Allah. Sun yadda Allah alƙawi ne, sun yadda Allah albasiri ne, ga ƙarfi kuma yana gani ba irin ganin mutum ba. Sun yadda Allah Tabaraka wa ta'ala al'alim ne, sun yadda Allah mai ilimi ne, irin ilimin da ba irin naku ba, yana da ilimin komai. Sun yadda Allah al-khabir ne, kuma Allah zai ba da labarin duk abin da ya faru. Sun kuma san Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauki fansa, kuma sun san Allah mai rahama ne. Da haka suna bautarsa, ya hazarul akhira wa yarju rahamata mi rabbi yad'una na ragaban me wa rahaba. Haka suke bautar Allah, suna masu kwaɗayi kuma suna masu tsoro, kwaɗayin aljanna da kuma tsoron shiga wuta. Sun yarda da Allah kuma sun bi shi, suna yin kuma abin da gaske. Waɗannan su ne muhsinai, kuma Allah yana tare da su. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi cikin suratul Isra'i insha Allah. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karamakallahu, tambaya ta a nan shine mutum ne iyalinsa ba ta da lafiya.
Na'am.
Mutum ne iyalinsa ba ta da lafiya.
Na'am.
Sai ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Asibitin likita ya bincika ya ce sai an yi aiki. To yayi mutumin ya yi ƙoƙari aka yi jinga aiki 250,000. Mutumin ya nemo 150 ya ba da, ya ce idan aka yi aiki zai ba da cikon 100,000. To bisa ƙaddarawa Allah kuma mata aka yi aikin, Allah ya mata rasuwa. To shi likita aka ce ya ce sai an ba shi ragowar kuɗin shi, ba zai ba da gawar ba. To su kuma ina jin dangin mutumin suka zo suka yi ma likita barazana, ya ce gaskiya ya ba da gawar amma Allah ya isa. Sai an biya shi kuɗin shi, in ba a biya shi ba Allah ya isa. To a nan abin da nake so in gane, likitan yana da laifi ko kuma su?
To likita bai da laifi. Wato ita shari'a ana yin ijara akan dawa'i ne, ba a yin ta akan bur'i. Don waraka tana hannun wa? Allah. Da haka ka ɗauki mutum akan zai ma magani, kuma ya ce zai yi aiki in ya gama za ka biya shi, kuma ya gama. Inda bai gama ba, to kaga bai gama cin me wannan raguwar kuɗin ba, domin kun yi ƙa'ida da shi in ya gama, kuma bai gama ba. To amma sai ya gama aikin, sai kuma wanda aka yi aiki a kansa ya me ya mutu. Wannan baya hanawa a biya shi me kuɗinsa, don kuɗinsa na maganin ne ba na waraka ba shi. Da haka ba za ka zo ka ci wai ka zo likita wai ya zo ya maka magani akan za ka biya kuɗi akan waraka ba. Ina fata an fahimta. Wannan waraka ba ta hannun kowa sai wa? Sai Allah. Amma sai dai idan bincike ya nuna cewar shi likitan bai yi amfani da maganin da me ya dace ba a ƙa'ida ta wannan me shari'a, to kuma za a kama shi da wannan me laifin, zai kuma dawo da me wannan kuɗin kuma ya fuskanci hukunci a shari'a ta musulunci.
Ina fata an fahimta. Akwai Abdullahi Gwandu ya littafi akan wasu ƙa'idoji na likitanci. Ina kallon za mu samu lokaci mu sashi ana, tunda bai da yawa, maybe zai mana amfani sosai akan likitanci da ma dai kuma kaɗai aka duba za ka tarar kusan har yanzu ma da shi ake amfani. An gane? Ina kallon mu sa shi saboda aƙalla namu ne. Ku dai samu lokaci kuma magana sai a sa shi. An gane? So wannan dai shine abin da yake ga shari'a, da haka likitan a biya shi kuɗinsa kawai. A za su iya faɗin wannan, kaga ya zama da'awa kenan. Kun san na faɗa muku mujiradin da'awa ta mutum ba ta sawa a ce yana da gaskiya, sai an kawo dalilai da sauransu. Da haka ba su za su ce yayi me sakaci ba, sai dai ahalu kubra, ma'abota wannan me abin, su ahalu fanni kenan, ma'abota wannan fannin su ne za su yi bincike su gano cewar daidai ya kome ba daidai ya aikinsa ba. Amma dai waraka ba ta cikin ƙa'idar da ake yi na biyan likita kuɗi. Da haka dan ya mutu ko Allah ji kansa, Allah ya sa ya me ya huta. An gane? Amma kuma kuɗi kuma a bashi balan ɗinsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Malam, ina tambayoyi guda biyu.
Na'am.
Na farko shine su waye ne majibantan wannan mamaci wanda aka iyakance iyaka su ɗin ne kawai, in ɗayansu ya yafe shi kenan?
Magadansa ne.
Magadansa.
Magadansa ne.
Magada abin da ya shafi.
Domin su ne suke da alaƙa da kuɗin in aka mi in aka bashi.
Na'am, ɗaya kenan. Na biyu kuma, yanzu kamar irin yaƙoƙa da ake yi yanzu, ana zuwa a buɗe wuta da sauransu, ko wata ƙasa ta jefa ma wata ƙasa abu na ita kuma ta rama, kuma duk za ga wuta wuta ne. To ya wannan abun yake shi kuma?
A ƙara min magana.
Irin kamar yaƙoƙa da ake, yaƙe-yaƙe da ake yanzu, yanda aka ce ba a azaba da wuta, Allah kaɗai ke azaba da wuta. Sannan kuma yaƙi da ake yanzu, wuta ake zuwa a je a jefa.
To in ba kai ba kuma kai kuma za a jefa maka yanzu. Wato abin da yake faruwa shine ai ko da can ai su suka ƙirƙira. In ka ɗauko wani kana jin labarin su yaƙuna da su wa'annan mutanen Turkiyya nan suka ya kuke kiran Salahuddin al'ayyubi da sauransu, su kuda za ka tara ai duk lokacin suka fara amfani da kanadil ɗin, kuma haka abin da ya faru kenan. Wato magana ma ta akwai wani hadisi wanda Abdurrahman Suyuti ya masa shari'a, hadisin Ibn Majah ne, ya ce bai da yadda sa'a za a samu mashun qazfun. An gane? Da aka ce menene alqazfu, ya ce arrami bil quwwa. An gane me nake nufi? Masku kuma ya ce an masku an sifatin zahira, amma kuma za a samu arrami bil quwwa, in ji Abdurrahman Suyuti. Kaga za a dinka yin harbi da me da wani irin ƙarfi ba irin wanda muke kallo ba. Kuma abin ya tabbata, dan daga baya sai da ya kasance da kanadil ake rinka mai faɗace faɗace ɗin. Akwai ba na so mu je da su wannan, akwai abubuwan da kawai in an zo makaranta sai a bi sai a tattauna su. Amma dai wannan dai baya zama laifi. In dai wannan dai ya zama a filin yaƙi ne aka yi shi, wannan baya zama laifi. Tunda algardi ɗin dama ba wutar bace. Ai ba gane ba, ko a dokar duniya haramun ne ku yi amfani da bom mai ƙuna. Har yanzu duk inda mutum zai samu, misali ana yaƙi da gari da gari, wani gari ya sa bom wanda yake kama mai wuta, wanda dama ɗabi'a wuta ne yake sokowa, ana ganin a ƙa'ida ta irin duniyar yanzu ma sun haramta shi. An gane? Sun haramta shi ai. To kaga kenan za ku fahimci cewar shi duk abin da yake da alaƙa da ƙuna da ƙona mutum da sauransu, wannan baya halatta a shari'a. To amma kuma irin waɗannan yaƙunan zamanin nan, to da me za a yi? Kai za ka zo ka ce za ka ɗauki takobi ne? Ka gane? Ai ba zai yiwu ba. Yaƙunan ya riga ya canza. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum. Tambaya na ya shiga kama da na Alhaji game da azaba dai da wuta. Wannan ya shafi har alkali wanda zai yi hukunci, ba ɗaiɗaiku da aka yi ma laifi wanda zai yi azaban wurin ramawa da wuta ba. Kamar alkali wanda ya yi hukunci zai iya shi ya yi hukunci wanda ya shafi azaba da wuta?
Baya, abin da faɗa shine ba a yin azaba da me Da wuta, ko alƙali ko ba alƙali ba. Ɗaiɗaikun mutane kuma shari'a bata ce personally karama ba, sai dai ka yi difa'i. Ina fata an fahimta. Idan har ka tabbatar wane ya cutar da kai, sai dai ka kai shi ƙara mai kotu na addini. Shi kuma kotu, shi kuma alƙali, ko da wane ya ƙona wane aka ce baya halatta shi ma ya ce wane shi ma a me a ƙona shi, domin ba a azaba da wuta, sai dai zai ce a kashe shi.
Kamar akwai wani hukunci zamanin sahabbai da aka yi ma 'yan luwaɗi haka, aka ce a yi musu azaba da wuta. Wannan lokacin ko?
Wannan na ji maganar hukunci na Aliyu bin Abi Talib kenan da ya ce wani ɗan luwaɗa a ƙona ko sauransu. Akwai maganganu sosai, ban ce da kai babu masu wa'annan ra'ayika ba, na dai baka ra'ayi wanda yake shine mai abin nan, kuma na kawo maka hadisin manzon Allah. Amma misali kamar 'yan luwaɗi, za ka zo ka tarar in muka ɗauko fatoyin ma ai suna da yawa a kansu. In dai wannan fatoyin kake so ka faɗa, misali za ka tarar Ibn Hazm duk ya kawo su kusan guda 8 a cikin mahalla ɗinsa. Za ka tarar akwai iri-iri, wasu suka ce za a kashe su kawai kisa ne za a musu, wasu suka ce za a musu rajamu ne, wasu suka ce za a duba idan na saman shi ya ihsani za a masa kaza, idan na ƙasan ne, wasu suka ce ƙona su za a yi kamar inda shi fatawa ta Aliyu suka ce. Ibn Abbas ya ce za a je su ne daga me? Daga sama, sai a biyo su a duba inda ya fi girma a garin sai a zo a je su sauransu. Ina fata an fahimta. Wasu suka ce a hukuncin su daidai da hukuncin mai zina ne, wasu ma suka ce hukuncin su ta'aziri. An gane duk waɗannan maganganu ne waɗanda mutane suka rinka faffaɗa a kan me, wanda har yanzu ba a cimma wato mu ce da ku matsaya sosai wajen yawwa a kan wannan shine hukuncin ba. A gane? To amma duk lokacin da kaga sahabi ya yi hukunci to in akan wani abu ko ya aikata wani abu, to in ma ba shi da bayanin haramcin, dan yana da bayanin haramcin ba zai aikata ba. An gane? Wallahu a'lam.